أنزل ربي القرآن نورا للناس وتبيانا، نحيا بهداه وشرعته شيبا شبانا وفتيانا.
هو زاد الروح وبهجتها ورفيق الدرب مدى الزمن. يا حامل آي النور فتى،
بشراك عطية ذي المنن،
بشراك عطية ذي المنن.
الحمد لله ولي الصالحين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Amma ba'adu, ‘yan uwa masu kallo da sauraron wannan tasha mai albarka ta Wisal Hausa, a kuma wannan shiri mai albarka na buwa Alkur'ani mai girma, ina mu gaisuwa ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri mai albarka, shirin da ke kawo muku irin wanda wannan Alkur'ani namu ya buwayi al'ummomin da suka gabata, ma'ana ya buwayi mutane da aljannu tun daga farkon saukowa da shi har zuwa a yau da muke wannan maganar. Alhamdulillahi, idan muka manta ba, shirin da ya gabata muna magana akan ijazul Qur'an, kuma malam ya yi mana cikakken bayani game da ma'anar wannan ijazul Qur'an, manufarsa, falalarsa da sauran abubuwa masu yawa da malam ya muna bayani akai. Sannan kuma mun ɗauko wata magana, dalili ko kuma sababin shi wannan ijazul Qur'an, inda malam ya fara kawo mana akan mu'ujizoji tun daga mu'ujizojin da Allah subhanahu ta'ala ya ba irin su Annabi Musa alaihi salatu wassalam, wanda akan wannan magana ce muka dakata muka kwana a shirin da ya gabata. Insha Allah a kuma wannan bayani za mu ci gaba. A kamar kullum tare da ni ina tare da babban malaminmu, malamin Alƙur'ani mai girma, wanda ke sharhin waɗannan tambayoyi da muke aikawa zuwa gare shi, ma'ana Dr. Muhammad Sani Abdullahi Jos, wanda malami ne a jami'a da ke Sokoto, Jami'a Usman Dan Fodiyo, kuma shugaban alƙalan musabaka na Najeriya. Malam, muna maka barka kamar kullum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Masu kallon mu, kahin mai da abin magana ga malam, ko kuma kahin ba mallam dama ya ci gaba da sharhin abin da ya gabata a cikin darasin da ya gabata, kada ku manta za ku iya kasancewa tare da mu ta ba da naku contribution, ma'ana naku gudunmuwa a cikin wannan shiri, ko tura tambayoyin da suka shahi Alkur'ani mai girma domin karɓawa gare ku a nambar da za a rubuto muku, wadda muka faɗi a kowane shiri da ya gabata insha Allah ta'ala. A yau ma ita ce lambar da za ku ci gaba da turo mana sako, sai dai ba kira ake yi ba, sako ake turowa ga WhatsApp ko kuma sako na text message insha Allah subhanahu wa ta'ala. Malam, muna magana akan abin da shahi sababin shi ijazul Qur'an. Ka har kawo mana akan mu'ujizoji, har ka kawo mana mu'jiza ta Annabi Musa alaihi salatu wassalam da abin da ya faru da Fir'auna da kuma su waɗanda aka gama da shi masu sihiri da aka yi tsammanin cewa shi nashi sihiri ne. Ina ganin ya kamata mu ɗaura akai.
To, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. A jiya mun yi bayani, ko a darasin da ya gabata mun yi bayani game da abin da ya shafi sababin wannan mu'jizozi.
Na'am.
Cewa dama babban makasudi na wannan mu'jiza shine gasgata annabi, da kuma Allah ya tabbatar wa mutane cewa wannan bawa nashi da ya turo musu to lalle annabinsa ne, bawansa ne, kuma shi ya aiko shi da sako domin kauda duk wata shubuha da wasu ka iya sanyawa.
Na'am. Na'am.
Farko mutum ya zo, mutum mai gaskiya ne, haka baka buƙatar cewa sai ka buƙaci wani abu na waje da zai ƙara ƙarfafa maka gaskiyarsa.
Na'am.
To amma zamantowar ana samun shaidan na iya zuwa jefa maka shakku. Bayan shaidan akwai wasu shaidanu na mutane su kuma, kamar yadda muka yi ta gani yadda Fir'auna ya ta jefa mutanensa shakku, da yadda mutanen Makka hamshakan mushrikan Qurayshawa suka dinga jefa mutanensa shakku game da manzo sallallahu alaihi wasallam, da tura masa tuhumomi na ƙarya, a ce mahaukaci ne, a ce boka ne, a ce mawaƙi ne.
Na'am. Na'am.
To duk irin waɗannan abubuwa sanadiyarsu Allah ke turo mu'jizozi, domin mu'jiza ita za ta tabbatar wa mutane cewa lallai wannan annabi Allah ne ya aiko shi, saboda abubuwan da yake zuwa da shi.
Na'am.
Haka idan ya zo da abu, abin nan da ya zo da shi Ba kwa iyawa.
Mm.
Kuma kun san cewa ɗan adam ne kaman ku.
Mm.
Kaga idan ɗan adam ne kaman ku, kaga ma'ana ikonsa da abin da yake iyawa daidai yake da irin abin da kuke iyawa.
Mm. Na'am.
To idan ku ya zama ne ya zo da abin da ba kwa iyawa, kun ga kenan yana da wata fawa da ta ƙarfafa shi.
Mm.
Wannan fawa ina ke samunta? Kaga da gurin Allah.
Na'am.
To kaga wannan shi zai sa ku gamsu cewa annabin Allah ne. Shi yasa lokacin da Allah ke turo ayoyi, kaga wasu suna musulunta saboda ganin ayoyi.
Mm. Mm. Mm.
Da yawa za ka ji wani ya musulunta saboda ayoyi da ya gani daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wani saboda kyakkyawar mu'amala da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya masa.
Mm.
Ya san cewa irin wannan mu'amala bai yiwuwa a yi ta sai wanda yake ya kai koli gurin siffantuwa da kamala ta ɗan adam.
Na'am.
Kaga da yawa wani annabi sallallahu alaihi wasallam ya zaunar da shi a masallaci.
Mm.
Shugaba ne a mutanensa.
Mm.
Ya zauna a masallaci, annabi ya kamo shi aka sa shi a masallaci.
Mm.
Ya kira shi ya musulunta, ya ce ba zai musulunta ba. Ba yanda ba a yi da shi ba, ya gama zama annabi ya ce to ya tafi, ya sallame shi.
Mm.
Sai da ya koma gida sannan ya dawo ya musulunta. Ya ce bai musulunta ba a lokacin domin kada a zaci cewa tsoro ko wani abu ya sa ya musulunta.
Allahu akbar. Mm.
Da haka kenan kaga mahallin shahid, waɗannan abubuwa suna janyo hankulan mutane waɗanda dama akwai alkhairi ga zuciyarsu, waɗanda dama alherin gaskiya suke nema, to da sun ga irin waɗannan mu'jiza sai su gamsu da ita.
Mm. Na'am. Mm. Na'am. Na'am.
To da haka kenan makasudin wannan mu'jiza shine ta nuna wa ta tabbatar wa mutane cewa wannan annabi Allah ne ya aiko shi.
Mm.
Ta yaya?
Mm. Mm.
Kaga annabi zai ce shi annabin Allah ne, zai ce Allah ne ya aiko shi, sannan kuma sai gashi Allah na tsare shi.
Mm. Mm. Mm.
Kaga bai yiwuwa a ce mutum ya zo yana wa wani ƙarya kuma kai kana da iko ka san ƙarya yake maka ƙyale shi.
Mm. Mm. Gaskiya.
Kaga Allah ke da ikon tsarewa, Allah ke da ikon ba da dama, Allah ke da ikon ba da fawa, Allah ke da ikon ɗaukaka al'amari.
Mm. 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 Na'am.
To a ce al'amari idan ƙarya ne, kaga in ƙarya ne bai yiwuwa Allah ya ta ƙarfafa ƙarya, ya ta yaya ɗaukaka ƙarya, ƙarya ta ta ɗaukaka har ya yaɗu ga mutane cewa gaskiya ne.
Mm. Ƙwarai kuwa. Mm. Gaskiya.
Kaga bai yiwuwa, ƙarya ba ta tabbata.
Mm. Ƙwarai kuwa.
Shi yasa Allah ya ce qul ja'a al-haqqu wa zahaqa al-batil innal batila kana zahuqa.
Mm. Kana zahuƙa.
Kaga duk ƙarya bai yiwuwa ta bunƙasa ta kuma inganta.
Mm.
Allah ya ce huwa allazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kullihi walau karihal mushrikun.
Mm. Mm.
Kaga annabi yana karanta musu wannan, ya ce shi annabin Allah ne, kuma Allah ya koshi da saƙon addini, kuma wannan addinin Allah ya alƙawarin zai ɗaukaka shi, ya bunƙasa shi, ya fifita shi saman dukkan addinai, ko da waɗanda suka kafirta suka yi shirka sun ƙi, to sai Allah ya tabbata.
Mm. Na'am. Mm. Na'am. Mm. Mm. Na'am.
Sai gashi abin nan na tabbata.
Mm.
An yi yunƙurin halaka shi, ya ce ai Allahn da ya aiko ni ya ce zai tsare ni.
Na'am.
Sai gashi duk wani yunƙuri yana kaucewa.
Mm. Na'am.
A yi yunƙurin halaka shi, Allah ya tsare shi. A yi yunƙurin cutar da shi, Allah ya nuna masa.
Mm. Mm.
A yi yunƙurin yi masa wata munaƙasa, Allah ya masa bayani.
Na'am.
Hatta kai ga wata bayahudiya ta sanya dafi a cikin wani nama ta gabatar wa manzo sallallahu alaihi wasallam.
Mm. Mm. Allahu
Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ɗauki dafa naman nan ya gatsa, sai naman da kansa ya ce da shi jefar da ni domin an samu dafi.
Mm. Sallallahu alaihi wasallam.
To kaga duk waɗannan in ba manzon Allah ba ne, kaga ya Allah zai yi ta ƙarfafa shi da irin waɗannan abubuwa.
Mm. Mm. Ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa. Mm.
To da haka wannan na daga cikin hikima ta mu'jiza.
Na'am.
Ka dai ga abin da ya faru ga Annabi Musa su alaihi salam, kuma ka ga abin da ya faru ga Annabi Salihu da mutanensa.
Musa alaihi salatu wassalam. Na'am. Na'am.
Suka ce inda gaske kake annabin Allah ne kai, ka fitar mana da taguwa daga wannan dutse, idan mun ganta za mu yi imani.
Mm. Mm. Na'am.
Ya ce lallai kun yarda za ku yi imani? Suka ce lallai za mu yi imani.
Mm. Na'am.
Ya roƙi Allah, ya Allah ka fitar musu da wannan taguwa don su imani.
Mm.
Allah ya fitar da taguwar.
Na'am.
Kaga wasu suka yi imani, da yawa suka yi imani.
Mm. Na'am. Mm.
Suka ƙi yin imani duk da gashi su suka nema a fitar musu da ita, aka fitar musu da ita, kuma suka ƙi yin imani.
Na'am. Mm. Na'am.
To kaga wannan kenan. Haka mahallin shahid, kaga inda ba Allah ke ba tare yake da Allah ba, inda ƙarya yake wa Allah, da Allah bai ƙarfafa shi ya ce ya Allah ka fitar mun da taguwa, sai Allah ya fitar masa da taguwa.
Mm. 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 Mm.
Annabi Isa alaihi salam, kaga inda ba annabin Allah ba ne, kaga Allah ba zai ƙarfafa shi ba ya tada matattu, ya ce da matacce tashi ya tashi, ya warci shafo jikin kuturu ko makaho ya warke, kuma yana ce masa duk wannan yana yi ne da izinin Allah.
Ƙwarai kuwa. Mm. Mm.
To in ba Allah ke ƙarfafa shi ba, kaga dan adam bai da wannan fawa.
Ƙwarai kuwa.
Ba wani ilimi da zaka samu na likitanci ko ilimi na bokanci da zai baka wannan al'amari.
Mm. Mm.
To da haka ina aka samu wannan al'amari, wannan abu sai wanda Allah ya ƙarfafa akai.
Mm.
To ya Allah zai ƙarfafa akan irin wannan abun?
Wanda yake ƙarya yake wa Allah.
Mm.
Wanda kuma ƙaryar nan ta ɗore, to mutane da yawa ne za su ɗunguma ƙarƙashin wannan ƙarya.
Ƙwarai kuwa.
To kaga bai yiwa a ce ƙarya ta ita tafiya haka, Allah ya ɗaure wa ƙarya gindi.
Mm.
To kaga wannan shine hikimar turawa da wannan mu'jiza, cewa mutane idan suka gani to duk wata shubuha da ke tattare da su to ta kau.
Gaskiya. Mm. Na'am. Mm. Mm.
To
To malam, muna iya gane ta wace fuska ita mu'ujiza take nuna gaskiyar annabta?
Eh, tana nunawa ta inda idan annabi ya ce kaza sai Allah ya ƙarfafa shi.
Mm. Na'am.
Ko a ce da annabi yi mana kaza sai Allah ya yi.
Mm.
Kamar da ya faru ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana cikin sallar huɗuba.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. Mm.
Sallar huɗuba ta Juma'a, sai ga wani bakauye ya shigo.
Mm.
Yana ciki sai ya katse wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam huɗuba.
Huɗu.
Ce ya Rasulullahi, mun shiga yi damuwa, mun shiga yunwa, ba mu da abin da za mu ci, dabbobinmu ba su da abin da za su ci, ba mu da ruwan sha, ka roƙa mana Allah ya saukar mana da ruwan sha.
Na'am. Mm. Mm.
Ana cikin huɗuba.
Mm. Na'am.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya katse huɗuba, ya daga hannu ya ce Allahumma aghithna, Allahumma aghithna, Allahumma aghithna.
Na'am.
Sai ya ci gaba da huɗuba.
Mm.
Kaga yayi addu'a a cikin sallah.
Mm.
Sannan a daidai wannan lokaci wannan bawan ya zo. Sannan kuma ma in ka lura shi wannan yanda ya zo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba ma irin na ƙalubale ba ne, in annabin Allah ne kai ka sa ai mana kaza.
Mm. Mm. Shi ya yarda da annabin Allah ne.
Shi ya yarda da annabin Allah ne. Ya zo ya ce ka roƙa mana Allah bisa ga wannan yarda da yi.
Ƙwarai kuwa. Na'am.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma ya roƙi Allah, ya ci gaba da huɗubarsa.
Mm.
Anas ya ce wallahi babu wani alamar hadiri ko girgije a sama.
Mm.
Ana cikin bushewa na ƙarau, sannan babu girgije, ga rana ƙwalleliya.
Mm. Mm.
Ya ce wallahi a cikin haka muke har aka kai gabar da wannan bawan Allah ya zo ya wannan tambaya.
Allahu akbar.
Ya ce amma wallahi kan ka ce menene sai ga giragizai suna ta tahowa.
Mm. Mm.
Girgije wannan ya taho daga nan, wannan ya taho daga nan, wannan ya taho daga nan.
Mm. Na'am.
Ya ce wallahi kan ka ce menene, kai in taƙaita maka ba mu yi wannan sallar ba sai a cikin ruwa.
Na'am.
Ya ce ruwan sama ya ɓarke ana cikin wannan huɗubar, ta inda ba a tada sallah ba sai a cikin ruwan sama.
Mm. Na'am. Na'am. Mm.
Ya ce haka muka yi sallah a cikin ruwan sama, muka tafi gida a cikin ruwan sama, aka wayi gari a ruwan sama, aka sake kaiwa dare a cikin ruwan sama, aka sa wayi gari na biyu.
Mm. Mm.
Ya ce kai in takaita maka ruwan nan bai daina zuba ba sai da aka yi mako guda ruwa na sauka, saboda addu'a da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Mm. Ana saukar da ruwa. Allahu akbar. Sallallahu alaihi wasallam. Mm.
Sannan ya ce ko dai wannan bawan Allah ko kuma wani ya sake dawowa a juma'a da take tafe ya isko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cikin huɗuba, ce ya Rasulullahi ka roki Allah a tsagaita mana wannan ruwa, ya koma ga tsaunuka, ya koma ga waje-waje dazuka, amma kar ya sauka akan gidajenmu da hanyoyinmu.
Mm. Ya sake. Mm. Mm. Allahu akbar. Mm. Mm. Mm.
To kaga wannan in bai tare da Allah, kaga Allah ba zai masa haka ba.
Tabbas.
Kaga wannan alama ce ta cewa yana tare da Allah.
Mm. Gaskiyar shi.
To kaga ire-iren wannan su ne hanyoyin da mu'jizozi ke nuna gaskiyar annabi.
Mm. Ke nuna annabta. Na'am.
Kaga wannan ya ce fa alqi asa, ya ce fa'ati bihi in kunta minas sadiqin.
Mm. Sadiki. Mm.
Kaga shi wannan Fir'auna ya kalubalanci Annabi Musa cewa inda gaske kake yi ka zo da mu'jiza da za ta tabbatar cewa Allah ne ya aiko ka, kawo alama.
Mm. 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 Na'am. Mm.
Sai ya ce ga alamarsa ita ce sanda.
Mm. Na'am. To akramakallah, da yake akwai hadisin manzo sallallahu alaihi wasallam da yake cewa cikin wannan al'umma za a samu annabawa masu ma'ana mutanen da ke riya cewa annabawa ne kusan maƙaryata 30.
Eh, sallallahu alaihi wasallam. Eh, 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 eh,
Sannan kuma akwai masihirta wanda suna iya zuwa da wani abu da zai kau da idon mutane da al'adar da aka saba.
eh, mutane gare shi. Eh, eh,
To ita mu'jiza ta wacce sharuɗa ake gane cewa lalle wannan mu'jiza ce ba tsafi ne ba, annabi ne wannan?
eh, jayyid. Daga ciki mu'jiza kamar yadda za mu zo wannan zan gare su ko akwai sharuɗa, ita mu'jiza tana da sharuɗi.
Na'am. Na'am.
Na farko ta zamanto amrun khariqun lil ada, ma'ana al'amari wanda ya saba ma al'ada.
Mm. Na'am.
Ba al'amari da aka saba ba, annabi bai zuwa ya ce mu'jizarsa shine rana ta fito ta gabas ta faɗi ta yamma.
Mm.
Kaga da ba haka aka saba.
Gaskiya.
Kaga ba saba annabi haka.
Eh.
Ko annabi ya ce mu'jizarsa wani abu ne wanda yake bayyananne kowa ya san haka ne. Ya ce in an yi mu'jizarsa shine idan an shuka abinci zai kai lokaci kaza sannan ya fito kafin a girbe sai ya ci wata kaza, kuma da ba haka aka saba.
Mm. Mm.
To kaga wannan bai zamantowa mu'jiza.
Eh. Na'am.
In gane ko annabi ya ce mu'jizarsa shine za a shiga jirgin sama ya tashi da mutane sama ya je ya kai su wani guri a lokaci kaza.
Mm. Mm. Mm.
Kaga duk wannan bai zamantowa idan ya zamana abu ne ba bai saba ma abin da aka yi al'ada ba.
Mm.
Abin da ya saba ma al'ada a ce annabi ya ce mu'jizarsa rana ta fito ta yamma, kaga wannan ya saba ma al'ada.
Mm. Ƙwarai kuwa.
Ko annabi ya ce mu'jizarsa shine ga wuta amma ba za ta kona shi ba.
Mm.
Ko annabi ya kawo wani abu ne wanda aka san ya saba ma al'ada.
Mm.
To kaga wannan shine amrun khariqul lil ada.
Mm.
Wannan ɗaya kenan.
Na'am.
Sannan amrun khariqul lil ada ɗin nan ya fito ga wanda ke kiran cewa shi annabin Allah ne.
Mm.
Kaga wanda bai kiran annabin Allah ne shi kamar boka, idan boka bai ce annabin Allah ba ne shi, kaga duk abin da ya ba a cewa da shi mu'jiza.
Mm. Mm. Eh.
Inda za a samu matsala shine idan aka samu boka kuma mai da'awar annabci.
Mm.
An gane, gashi boka gashi mai da'awar annabci, ya ce shi annabin Allah ne, bai mu'jiza sai ya ce gashi zai hau kan tabarma yana tafiya, ko zai yi kaza, ko zai ɗaga ruwa ya watsa sama ruwan ya tsaya, ba tare da ya sauka ba kuma ba tare da ya kaza ba, ko ya ce a lokaci kaza a tudu babu komai ya yi wani siddabaru sai ga kifaye suna zuwa, a kama kifi a tudu ba a cikin ruwa ba.
Ƙwarai kuwa. Kuma ya ce annabi ne. Eh. Mm. Mm. Su tsaya. Eh. Mm. Mm. Mm.
Kaga duk wannan harka ce ta bokanci.
Mm.
To kaga idan aka samu mutum gashi boka kuma gashi mai ƙaryar annabi, kaga ya haɗa abu biyu, ya haɗa ƙaryar annabi kuma ya haɗa da kiran bokanci.
Mm. Mm.
To a nan kaga yana iya ruɗar wasu, duk da cewa duk irin wannan Allah bai ƙyale shi.
Mm. Mm.
Allah bai ƙyale shi da ya ce in dai ya tsaya akan boka ne shi, to zai yi ta ci asirinsa a rufe a matsayinsa na boka.
Mm.
Amma da zaran ya haɗa harkar bokanci da cewa annabta, annabi ne shi, shi yasa yake kaza, to nan take a bokancin Allah zai kama shi.
Na'am. Da annabta. Mm. Mm. Na'am.
A harkar bokancin Allah zai kama shi ya nuna mutane ƙarya yake.
Mm.
Kaga ɗaya kenan.
Mm.
Sannan na biyu kuma harkar bokanci ba abu ba ne wanda ya taƙaita ga mutum guda, kowa na iya yi.
Mm. Ƙwarai kuwa.
Wannan ka zama boka kai ma za ka yi, a je a samu wani boka kai ma za ka yi. Kaga Fir'auna an tara masa bokaye da yawa, wasu malaman ruwaya suna cewa an tara masa boka sama da 500.
Mm. Mm. Mm.
Kaga boka sama da 500 aka iya tarawa a daula ɗaya.
Mm.
Kaga abin da wannan yayi wannan na iyawa, abin da wani yayi wani na iya, wani na iya zuwa ce shi annabi ne.
Mm. Ƙwarai kuwa.
Me hujjar ka? Yace hujjarsa shine zai yi tafiya a saman ruwa, ko zai yi kaza, ko zai daga zuba watsa ruwa sama ba za su sauka ba.
Mm. Mm. Mm.
Kaga aka ce to ga wani na, sai a kawo wani wanda zai zo ya fi na yi nashi fiye da nashi.
Na'am.
Shi yasa kaga Fir'auna lokacin da Annabi Musa ya ce da shi Allah ne ya aiko shi, me ya hujjarsa? Ya ce ga ta.
Mm.
Kaga sai ya ɗauka bokanci ne, ce ayin bokanci ne muna da wanda suka fi ka iya bokanci, wanda za su nuna mutane cewa kai bokancin naka ma bai kai ya kawo ba.
Mm. Na'am.
To yayin da aka zo kaga ya bayyana, bokanci ya bayyana da mu'jiza, kaga ba sa tafiya daidai, amma ga zahiri ga itanen mutane za su iya ɗauka ɗaya ne, tunda kaga wannan ya jefa sanda ta zama maciji, waɗannan ma sun jefa sanda ta zama maciji, amma haka sai Allah ya bayyana.
Mm. Na'am. Na'am. Mm. Mm. Na'am. Mm.
An gane, Allah ya ce bal naqdhifu bil haqqi ala al batil fayadmaghuhu, muna jefa gaskiya akan bata sai gaskiyar nan ta rugurguza bata.
Mm. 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 Na'am.
To haka kenan kaga koda a ce boka ya fito da harkarsa ta bokanci, idan yana harkarsa ta bokanci Allah zai ƙyale shi, saboda ya riga ya zaɓi rayuwar duniya.
Mm. Mm. Na'am. Mm.
Allah ya ce wala kad alimu laman ishtarahu ma lahu fil akhirati min khalaq, zai ci gaba da cin moriyarsa ya karata can.
Ma lahu fil akhirati min khalaq. Mm.
Amma Allah ya ce man kana yuridu al hayata ad-dunya wa zinataha nuwaffi ilayhim a'malahum fiha wa hum fiha la yubkhasun ulaika alladhina laysa lahum fil akhirati illa an-nar.
Mm. Mm.
Da haka shi boka ya riga ya cinye rabansa ne a nan duniya, ya zaɓi Allah ya bashi rabansa, Allah ya ce gashi nan karata can.
Mm. Mm.
Kaga da yake bai taɓa gefen yi wa Allah ƙarya ba, da ya haɗa da yi wa Allah ƙarya da ya gane kuskurensa, da ya gane kuskurensa.
Na'am. Mm. Da sai abu ya ruguje. Mm.
Allah ya ce walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil la akhadnahu bil yamin thumma laqata'na minhu al-watin fama minkum min ahadin anhu hajiz.
Ƙwarai kuwa. La akhadna. Mm. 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 Mm.
To da haka wannan haka mu'jiza take, kuma da yawa ta faru ga waɗanda suke masu da'awar annabcin nan irin su Musailamatul Kazzab da ire-iren su.
Na'am. Mm.
Wani zai zo ga rijiya ta zo ya ji an ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana addu'a sai ruwa ya waita, shi ma a ce masa ga rijiya na ta kusan tsotsewa, ya zo ya mata addu'a, ko da zai addu'a sai ruwan ya tsotse.
Mm. Mm. Mm.
Wani kuma an samu ya zo ya ji an ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akwai wani lokaci da Sayyidina Ali radiyallahu anhu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ce da sahabbai zan ba da wannan tuta ga wani daga cikin ku wanda yuhibbu Allah wa rasulahu wa yuhibbuhu Allah wa rasuluhu, wanda Allah da manzansa na kaunarsa kuma shi ma yana ƙaunar Allah da manzansa.
Mm. Mm. Mm.
Allah zai buɗe wannan gari a hannunsa. Kaga bil munasaba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yuhibbu Allah wa rasulahu wa yuhibbuhu Allah wa rasuluhu, bai ce shi kadai ke son Allah da manzansa kuma shi kadai Allah da manzansa ke so ba.
Mm. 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 Mm.
Kaga ne wasu ke kuskure, zai ce to tunda manzo Allah ya ce yuhibbu Allah wa rasulahu shi kadai ke son Allah da manzansa kuma shi kadai Allah da manzansa ke so, kaga ba haka ba.
Ƙwarai.
Domin manzo yanda Allah ke da yanda Allah ke son manzo yafi yanda yake son Sayyidina Ali.
Ƙwarai kuwa. Mm. Ƙwarai kuwa.
Kaga to da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai ba da shi.
Mm.
Ya ce sai mutane suka tafi, kowa na fatan ina ma da a ce shine zai ci wannan nasara, zai dace da wannan baiwa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yuhibbullaha wa rasulahu wa yuhibbuhu Allah wa rasuluhu.
Mm. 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 Wa yuhibbu Allahu wa rasuluhu.
Kowa ya kwana ana tunanin wa zai abu. Gari na yi, gari na waya, mutane suka ɗauko sammako suna jira manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wane ne. Sai ya ce da su ina Aliyu bin Abi Talib, ina Aliyu dan Abu Talib.
Mm.
Suka ce Rasulullahi yana can yana fama da idansa.
Mm.
Sai ya ce ku tafi ku zo da shi. Aka je aka zo da shi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya masa addu'a, sai ya zama na idan ya zama Ya ma fi da kafin ya rashin lafiya.
Mm. Allahu akbar.
Kaga wannan baiwa da mu'ujiza ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Ta manzo.
To me zai faru? Shi ma wanda daga cikin irin waɗannan masu da'awar annabci na ƙarya da ya dace irin ga yanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake, shi ma sai aka zo masa da wani mara lafiya yana fama da ido, shi ma irin na wannan, shi ido ɗaya ne, da haka ido ɗaya ke ciwo amma ɗayan lafiya lau.
Na'am.
Da ya zo garin ya yi tofi a ɗayan, sai ɗayar da ita da wacce ɗin duk sai suka makaci. To kaga Allah ne ya tozarta shi.
Ƙwarai kuwa.
Ka gani, da a ce tsibbin shi yake yi ko bokancin shi yake, bai taɓa gefen annabci ba, ya dai shi kawai shi boka ne, duk wanda ya zo gurinsa ya fita batun Allah ya zo ya rungumi boka da shedanu, to shi kenan shi zai masa aiki.
Ƙwarai. Da Allah ya jarraba shi.
To da sai ya yi, sai Allah ya bashi dama domin dai duk wanda ya zo gurinsa ya shiga cikin wannan ibtila'i. To amma da yake ya taɓo Allah, ya ce Allah ne aiko shi kuma Allah bai aiko shi ba, to a nan kaga ya shiga cikin wannan matsala. To da haka duk wanda ya yi irin wannan da'awa, to za ka ƙarshen al'amuransa sai ya koma ga irin wannan al'amari.
Na'am.
Sannan babban maraba dama gare su, bambancin mu'jiza da kuma harka ta bokanci. Na ɗaya, shi mu'jiza ta annabi baka taɓa jin an ce ga wani ya zo ya irinta ba. Kaga Annabi Musa ya gwara da bokaye, kaga a lokacin a haɗa boka sama da 500 su zo su tabbatar cewa wannan abin da ya zo da shi ya fi ƙarfin bokanci, kuma su ne dukkansu suka yi imani da shi. Kaga ya nuna cewa gaskiyar abin ba daidai suke ba.
Ƙwarai kuwa.
To kaga har daga baya ba a samu wani wanda ya zo ya ci nasara a kansa ba. To haka annabi yake, duk wani abin da annabi zai yi to ba ka samu wani ya iya irin wannan abu.
Na'am. Na'am.
In aka samu wani ya iya, to kaga bata zama mu'jiza ba, don ana so ne ya nuna cewa gaskiya ne Allah ne ya aiko shi.
Na'am.
To kaga wannan ya ce to shi ma Allah ya aiko shi, me ya hujjar ka ga ta irinta?
Na'am.
To kaga kenan babu bambanci.
Na'am.
To shi yasa ba a samun irinta.
Masha Allah. To malam, na'am, sharaɗi na farko kenan, eh.
To kaga wannan na daga cikin sharaɗi. Sharuɗan na da yawa. Eh, akwai kuma daga cikin sharaɗin mu'jiza ya zamana cewa annabi duk abin da zai yi bai cewa shi ke yi.
Na'am.
Duk abin da zai yi zai ce Allah ke yi, bai cewa shi ke.
Na'am.
Shi yasa za ga wasu ɗin suka ruɗu, shaiɗan ya ruɗe su, sai ya nuna musu abin da suke yi ai daga Allah ne, sai ya nuna musu kuma abin da suke ai sun isa ke yi, sai ya ma kawar musu da Allah, ya ce ma kar ma ku kawo Allah, ku nuna kun isa za ku sa kaza yi kaza, saboda zamanto ku na gurin kusa da Allah, Allah zai iya ba ku daman ku yi kaza, da haka ku gaya mutane kawai gaba gaɗi Allah ke kaza.
Ku za ku yi.
Yawwa, to da haka aya daga Allah take. Kamar yadda Allah ya ba mu labari a suratul Ankabut, ya ce wa qalu laula unzila alaihi ayatun min rabbi. Sai Allah ya ce qul innamal ayatu indallahi wa innama ana nadhirun mubin.
Na'am.
An gane haka a wata ayar ta suratul An'am yake cewa wa aqsamu billahi jahada aymani la in ja'atuhum ayatun la yu'minunna biha qul innamal ayatu indallah wa ma yush'irukum annaha idza ja'at la yu'minun. An gane haka nan a suratul Isra da Allah ya ba mu labari ya ce wa qalu lan nu'mina laka hatta tafjura lana min al-ardi yanbu'a aw takuna laka jannatun min nakhilin wa 'inabin wa tufajjira al-anhara khilalaha tafjira aw tusqita as-samaa'a kama za'amta alaina kisafan aw ta'tiya billahi wal mala'ikati qabila aw yakuna laka baytun min zukhrufin aw tarqa fis sama'. Duk da haka kuma walan nu'mina liruqiyyika hatta tunazzila alaina kitaban naqra'u. Sai Allah ya ce qul subhana rabbi hal kuntu illa basharar rasula. Shin ban zama me na zamanto in ba dan adam irin ku ba manzo? To da haka na Allah ne.
Wannan aikin da kuka lissafa na Allah ne.
Wannan shine muhallin shahid.
Na'am.
Allah ke kawo waɗannan abubuwan, ba ni zan zo muku da waɗannan abubuwa ba.
Na'am.
In Allah ya so zai zo muku da shi, idan bai so ba shikenan a gare shi al'amari yake. Haka nan Annabi Isa alaihi salam, Allah ya ba mu labari, Allah ya ce qala Allah ya Isa ibn Maryam dhkur ni'mati alayka wa ala walidatika idh ayyatuka bi ruhil qudus tukallimu an-nasa fil mahdi wa kahla wa idh allamtuka al-kitaba wal hikmata wat tawrata wal injil wa idh takhluqu min at-tin ka hay'ati at-tayri bi idhni fatanfukhu fiha fatakunu tayran bi idhni wa tubri'u al-akmaha wal abrasa bi idhni wa idh tukhrijul mauta bi idhni.
Na'am.
Kaga duk wannan ya nuna mana cewa ayoyin da izinin Allah.
Allah ke yi.
To haka duk annabi in zai zo da aya zai gaya mutane cewa Allah ke kawo wannan aya, ba ni ke kawo ba.
Na'am. Na'am.
To da haka kenan kaga wannan shine sharadi na biyu, ya zamana cewa ayoyin nan annabi yana gaya wa mutane ƙarara cewa Allah ke kawo.
Na'am. Na'am.
An gane su?
Eh.
To akwai kuma ire-iren su da dama cewa Allah ke kawo aya. Ina jin akwai a suratul Ibrahim, shi ma inda Allah ke cewa wa qalat lahum rusuluhum in nahnu illa basharun mislukum.
Na'am.
Inna nahnu illa basharun mislukum, suka ce wa ma kana lana an na'tiyakum bi sultanin illa bi iznillah.
Na'am.
Bai kamace mu ba ma iya zuwa muku da wata hujja sai da izinin Allah.
Na'am.
To da haka kenan kaga wannan shine sharadi na biyu.
Na'am.
Na'am.
Allah Ubangiji ya saka alheri. Yan uwa masu kallo da sauraron wannan shiri mai albarka na Buwa Alkur'ani mai girma, yau muna tattaunawa ne akan mu'ujojin annabawan da suka gabata, ma'ana ta yadda Allah Subhanahu wata'ala ke bambanta maƙaryata masu ƙaryatawa cewa su annabawa ne ko masu yin ƙarya cewa annabawa ne, da kuma annabawan da Allah Subhanahu wata'ala ya aiko daga wurinsa, da kuma ta yadda ke karfar da su da waɗannan mu'ujizoji don mu gane cewa lallai tabbas daga wurinsa yake. Kada ku damu, za mu je hutun rabin lokaci, ku ɗan jira kaɗan. Idan muka dawo za ku ji sauran tambayoyi ga abin da shahi waɗannan mu'ujizoji da Allah Subhanahu wata'ala ke rarrabawa tsakanin annabawansa da kuma yake rarrabe annabawa na gaskiya da na ƙarya. Sai nake cewa da ku assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.